Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. 'Yan uwa waɗanda suke kallon mu a kai tsaye a bisa kan tasha ta Al'umma TV Niger. To, da farko dai kun saba jin muryata a bisa kan yanar gizo, amma ba ku saba ganina ba. To, ni ne Alhaji Bubakar Musa Garba, wanda aka fi sani da Faffa, wanda yake Amurka, wanda kuke ji lokaci zuwa lokaci. In waɗansu manyan al'amura sun bujuro a cikin ƙasashenmu na Afirka, nake fitowa ina kawo fashin baƙi na siyasa ta gida ko ta waje. An jima ba a ji ɗuriyata ba a bisa kan yanar gizo sakamakon balaguro da na yi. Ina nan gida a halin yanzu a Niger. A maganar da nake muku ina garin Yamai, saboda mun zo ziyara ne ta 'yan uwa. To, za mu ɗan yi kuma amfani da wannan dama da muka zo ƙasa, mun ga ababe da dama, mun ji maganganu da dama tun muna daga can, to har dai mun iso nan ƙasar mu ta Niger. Mun sani ƙasashen waɗanga namu na AES shine Niger da Mali da Burkina Faso, tun da aka yi suke nema su fita daga cikin yanayi na mulkin mallaka, da Niger da Mali da Burkina Faso, ƙalubale da dama sun fuskance mu waɗannan ƙasashe na AES. Musamman mu Niger, tun lokacin da aka yi juyin mulki 26 na wata na Juillet, sojoji suka ɗauki mulki a Niger, sakamakon ƙasarmu ta fuskanci ƙalubale da dama na irin yadda waɗanda ake ce ma masu mamaya, ko a ce les impérialistes da Turawa suke cewa, suka zo suka ƙaƙaba mu ta'addanci a cikin ƙasashenmu don su komo su sake mu wani sabon mulkin mallaka. To, hal a yanzu akwai sauran rina a kaba. Kenan 'yan ƙasa, kar ku yi tsammani cewa su waɗannan abokan adawar namu sun tafi ko kuma sun ƙyale mu. A'a, suna ƙulla makirci dare da rana, kuma ana amfani ma daga cikin 'yan ƙasar tamu a game da wannan makircin da ake yi. To, don haka kenan ya zama wajibi ga duk ɗan ƙasar Nijar da waɗanda suke ƙasashen AES su san fa da wannan doguwar tafiya ce. Kuna ji magabata kullum suna jan hankalinmu. Kun ji yadda shugaban ƙasa Général d'armée Abdourahamane Tiani ya gai cewa wanda ya mari aljani ba shi ba damar ya dawo ya yi kwanci bayan iyalinsa. Kuma wannan zance gaskiya ne, saboda su sojojin sun san menene, sun san menene yake gabanmu. Shi shugaban ƙasa Général d'armée Abdourahamane Tiani, kusan da ya sai da rayuwar shi ne, ya sadaukar da rayuwar shi ne bisa kan ƙasar Nijar. Mu kuma shi yasa a lokacin da aka yi juyin mulki muka ga ya zama wajibi a gare mu mu shigo cikin wannan fagagi na ceton ƙasarmu. Muka tashi tun daga Amurka, muka ɗaga muryarmu lokacin da aka yi juyin mulki. Abin da ban saba ba, fitowa kafafe ko bisa kan wani abu na abin da ya shafi wani siyasa ko wani mai, a'a, ban na tsokaci. Saboda kamar yadda na gaya muku a baya, Nijar tun dai zamanin Seyni Kountché, muna da wayo, Seyni Kountché iko, har aka zo ga Conférence nationale. A gabanmu duka aka yi conférence, duka waɗansu acteurs masu faɗa a ji na Conférence nationale, da waɗanda suke da rai da wanda suka shuɗa, da yawa mun san su. Aka zo aka yi multipartisme bayan Conférence nationale, aka zo aka yi élection, aka kawo harka ta dimokuraɗiyya da sauransu. To, daga nan al'amura na ƙasarmu suka taɓarɓare. Al'amura na ƙasarmu suka taɓarɓare sakamakon ita ma démocratie kin tsarin Turai da aka kawo ta, wani salo ne na mulkin mallaka wanda Turawa suka je suka zamna, suka yi nazari, suka ce to kuma ga wani sabon salo na mulkin mallaka da za mu zo da shi da suna a kawo ma baƙaƙen fata démocratie. Wannan démocratie kin tun da ta shigo cikin Nijar, bayan ci baya da aka yi ta samu, in akwai nasara, to nasarar ɗan kaɗan ce. Démocratie kin da aka kawo, ta kawo ƙabilanci, ta kawo régionalisme, ta kawo ababe da dama wanda a can da baya babu su. To, dama shi Bature abin da yake a kullum shine a raba kai dan a mallaka. Shine a Ingilishi ake cewa divide to conquer, diviser pour mieux régner.
A harshen ku na Turanci na Faranshi. To wannan shine abin da Turawa suke yi. To muna cikin wannan hali, ƙasarmu ta yi ta shiga cikin ababe da dama wanda ba zan dawo baya ba, waɗanda duk wanda suke bibiya ta a bisa kan yanar gizo, a bisa kan fashin baƙi da nake duka, na kawo muku tarihi na Nijar tun daga indépendance har wannan lokaci da muka zo a bisa kan siyasar Nijar, wanda suke bibiya ta. To a halin da muke a yanzu, magana da zan yi a gurguje saboda ban so in yi dogon fashin baƙi a yau ko doguwar magana a yau, sakamakon an gaji, ko da na zo Nijar ban huta ba. Yawace yawace ne aka yi ta yi, wanda suke bibiya ta suna gani. A Damagaram duka cikin jiha jiha da muka tafi, mun tafi Tanout, mun tafi jihar Mirriah, mun tafi dai Matameye, wajen Matameye kin nan, wajen duka a région kin Damagaram dai mun shiga ƙauyuka da dama. Kuma ya kasance yanzu gani ina a halin yanzu ina a Yamai, kuma tun da na zo Yamai, 'yan gwagwarmaya da dama na gan su, na zamana da su, na yi magana da su, na ji ta gabakin su, na zamana da mutane da dama waɗanda suke faɗa a ji a cikin tsarin tafiya na ƙasarmu. Na yi magana da mutane da dama saboda in gani, in ji, kuma hallo mu san menene yake gabanmu na ƙalubale. To a yanzu babban ƙalubale da yake gabanmu a yanzu shine ku san da cewa har yanzu fa wannan yaƙi da Turawa suka zo suka kawo mu bai ƙare ba. Akwai sauran daga. Mu sani akwai sauran daga. Shi yasa shugaban ƙasa da magabatanmu na ƙoli dukansu suka yi décréter kin wannan abin da ake ce ma tsari dan wallaili, ko kuma a ce mobilisation générale. Me ake ce ma mobilisation générale? Shine shirin ko ta kwana. Shirin ko ta kwana. Kuma kowane ɗan ƙasa ya kasance sojin ƙasa. Kowane ɗan ƙasa ya kasance garkuwa ga ƙasar shi. Saboda haka duk abin da gare ka na fusa'a, in kai ɗan boko ne, ka yi amfani da bokonka. To amma kash, sai na diba, na hanga, na wanga, na gani abubuwan da ya shahi 'yan boko da dama a cikin wannan tafiya ba sa shigowa su kawo gudunmuwarsu a bisa kan yanar gizo, kamar yadda muke gani in ka ɗauka Burkina ko Mali ko sauran ƙasashe waɗanda in ka ɗauka 'yan gwagwarmayar ma da suke da yaren na Faransancin 'yan waɗansu ƙasashe ne, ba 'yan Nijar kin ba ne. Amma inda za ka same su sai a bisa kan yanar gizo, bisa kan kurce-kurce na banza, na tsegumi, na cece-kuce na banza da wofi, ba na ci gaban ƙasa ba. Wanda ake cewa masu ilimin masanan, ni dai na wanga, na hanga, na wanga a bisa kan yanar gizo, ban ga ba wani ɗaya daga cikinsu wanda za a ce ma doktor ne, professeur ne, wane ne, wane ne, a game da tsarin tafiyar ƙasar wannan, a ce ga wani nan ɗan Nijar mai kishin Nijar ya tashi, ya zo da wannan yaren na Faransancin ya ce bari ya zo kare ƙasar shi. Babu. Babu shi. Sai cacar baki ta banza da wofi. Babu. To don haka ku sani akwai sauran rina a kaba. Kuma saboda ni, mu da muka zabura fashin baƙin muke yin shi da Hausa, saboda in ka ɗauka kaso 80 na 'yan Nijar Hausa suke ji, ba Faranshi suke ji ba. Saboda akwai ababen in yau an ce za a yi shi a Faranshin, to 'yan ƙasar Nijar wanda suke can loko-loko na ƙauye, wanda suke can riga, wanda suke kaza, ba za su san abin da ƙasar take tafiya ba. Amma sakamakon fashin baƙin da ake musu da Hausa, da yawa sun san a yau a Nijar ina ne aka dosa ƙasar mu, ina ne ta sa gaba, kuma wani irin ƙalubale da ke gaban mu fiye da wanda suka yi boko. Ina gaya muku, na yi zagaye cikin Nijar tun da na zo, ban zamna ba, ban huta ba da raina, saboda na san mene ne yake gaban mu. Na san me yake gaban mu. Kuma wannan hakki ne na ɗan ƙasa mai kishin ƙasa, na tashi tun da aka yi wannan juyin mulki, na kawo gudunmuwata domin ƙasarmu, mu tsirar da ƙasarmu da duk wani fasaha da Allah ba mu, da ilimin da Allah ba mu, da na bokon, da na addinin, da na sanin siyasar ta duniya. Sakamakon an yi yawon duniya, an zamana da 'yan siyasar na duniya ƙwararru, an zamana a Amurka shekara da shekaru, siyasar Amurka an san ta. Don haka duk wani makirci da za su yi, za mu fito a Hausa mu fasa muku baƙi, mu ce muku a kiyaye can, a kiyaye nan, saboda mun san su, mun san makircin su. To don haka mobilisation générale, kowane ɗan Nijar ya kasance sojin ƙasa, malami ne kai, ka tashi da addu'a, shine abin da za ka yi. Soji ne, daman kana kariyar ƙasarka, ka ƙara jajircewa. Kai ɗan boko ne, ka yi amfani da iliminka na boko, kai ma ka zo ka kare ƙasarka. Ke mace ce, ki tashi da daddare ki riƙa addu'a. Yara kuma ba a bar ku ba, kowa ya shigo cikin tsarin. Lokacin da aka ce hayya kaza, ana iya Kowa a yi amfani da abin da gare shi saboda a kare ƙasa. Kun ga yadda Iran ta yi, kun ga yadda China ta yi, kun ga duk wata ƙasa da ta samu incin kanta sai da ta jajirce, sai da ta rasa 'ya'yanta na ƙasa. Kenan a san dogo tafiya ce. Kenan a cikin wannan tsari na farko, abin da yake da muhimmanci shine wankin kwakwale da aka mu sai an hudda su, shine abin da ake cewa colonisation mentale. Saboda tsarin da aka yi na karatu na lakwal, tun da aka zo mulkin mallaka, sun ɗora tsarin su ne na yadda za mu bauta musu, yadda za mu amfane su a gaba. Don haka yau kaga duk wanda ya yi boko, in aka samu akasi baya da ilimi na addini, to za ka gani za a samu ababe da dama, wata rashi zai kasance ma ƙalubale ga al'ummar shi. To don haka muna kiran 'yan ƙasa, kowa ya san iya da wani rawa, wata rawa da zai taka a game da wannan tahiya da ake yi ta tsari na garkuwar ƙasa, shine mobilisation générale. Bayan mobilisation générale, akwai wannan duk ƙasa da take cikin yaƙi, kenan akwai buƙata na kuɗi. Kun san da tun da aka yi juyin mulki an samu takunkumi, kuma takunkumin nan har a yanzu ƙasar mu ta Nijar tana fuskantar ƙalubale. Ba wai takunkumin da aka samu ba ya ƙare ne, hal a yanzu muna ƙarƙashin takunkumin nan na Turawa. Ku gane da wannan. Kuma waɗannan magabata nan, wallahi jajircewar ce ta kai ga haka. Waɗansu suna tsammani ma ana zaune lafiya, babu tashin hankali, komi daidai ne, ana ba da biya albashi, ana yin. Waɗannan mutanen ba ku san yadda suka sadaukar da rayuwarsu ba, ba ku sani ba. Daga cikin sojawa da yawa har a yanzu ana hudda musu a cikin kuɗaɗensu, amma soja bayya magana saboda shi kishin ƙasa gare shi. Bayya magana saboda kishin ƙasa, soja bai magana. To amma akwai waɗansu waɗanda a yau ko wani ɗan abin da ake hudda musu ko wani a cikin wani tarho suna ƙorafi. Yanzu ga Fonds de solidarité nan aka ce a je a riƙa zubawa, amma mutane a yau waɗansu suna gani kawai ba za su iya musu hudda abin da Allah ya hore musu su kawo a cikin wannan gidauniya ta ceton ƙasa. Sai a riƙa ba da misali, a Burkina an yi kaza, Burkina an yi kaza. Burkina da ku ɗaya ne? Burkina ku diba 'yan diaspora kinsu abin da suka zuba wajen 151 miliyar, ina gani a shekaran jiya a bisa kan yanar gizo ana yaɗa ko sauransu. Wannan ba sani ba a tsari na wata ne suka yi ko menene, amma dai ba za a kwatanta abin da 'yan Burkina ba suke yi na kishin ƙasa, musamman waɗanda suke diaspora. Mu 'yan diaspora kinmu na Niger, nawa suke zubawa? Nawa suke zuba a shekara ko a wata? Nawa suke zubawa? Nawa suke zuba? Diya za ka samu daga cikinsu su ne waɗanda za su riƙa hawa yanar gizo, abin da suka iya sai critiquer kin gwamnati, ba a yi ba kaza, an yi kaza, ba a yi kaza ba. Waɗannan su ne za ka samu, waɗannan su ne. To wannan shine Fonds de solidarité iya da muhimmanci. Kenan 'yan ƙasa mu dage, mu dage, mu yi ƙoƙari. Wannan effort de guerre kin ƙasar mu har yanzu, wallahi summa tallahi, ina gaya muku, yaƙin wannan ba a ma fara shi ba. Ina gaya muku wallahi, saboda mu muna zaune tare da su Turawan waɗannan, mun san makircin su, mun san makircin su. Muna ƙara jaddada muku kenan. Dan haka 'yan ƙasa ku tashi. Ina kira ga duka 'yan Nijar masu kishin Nijar, a yi ƙoƙari Fonds de solidarité kin nan a je a riƙa zubawa. To wannan shine dangance da abin da shahi Fonds de solidarité, effort de guerre. Ko zamanin manzon Allah an yi, zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za a tafi yaƙi, mata suna kawowa abin da gare su na waraware da sauransu dan a samu a sa cikin gidauniya na aje a yaƙi. Kenan wannan effort de guerre kin ba wai a yanzu ba ne aka fara shi, wannan wata sunna ce ta Annabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ku gane da wannan. To dan haka shine muhimmancin yanzu na sensibilisation, kuma kowane ɗan ƙasa ya kasance a ko ina iya waye ma waɗanda ba su gane ba a tsarin da ake da tafiyar da ake ta ƙasa, ka waye kai ko ina. To bayan hakan ga addu'o'i wanda su ne aka ce addu'a'u saiful mu'minin. Ita addu'a ita ce makami na duk wani mummuni, kuma addu'an nan ita ta sa waɗannan tura suka fita daga ƙasar mu, ko kuje guda ba a kashe ba, kuda guda ba a kashe ba. Me ya ka haka? Addu'a. Da haka muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala, kuma mu ci gaba da roƙon Allah ya ƙara tabbatar mu da kwanciyar hankali a cikin ƙasar mu, ya ƙara ba mu nasara bisa kan abokan adawa. Ko ina malamai muna kira a tashi a dukuba da addu'a. Muna gai ko ina muka zamna, kowane majalisi, duk tafiyar da nake wannan Nijar, ko ina na zamna inda akwai waɗanda muka san suna addu'a, muna encourager su, muna ƙara musu ƙarfin gwiwa na su ci gaba da addu'a. Addu'a ne ce kariyar mu wallahi. In ba dan Allah ba da addu'a nan da muka dage, to da al'amuran ba haka ba ne.
Dan haka shi yasa nake kira, ba wai ƙasar Nijar kaɗai ba, ƙasar Mali, ƙasar Burkina, ƙasashen wannan AES gaba ɗaya, mu kasance mun tashi mun dukufa da addu'a, kuma ya kasance duka huɗubobi da ake na Juma'a a riƙa kawowa magana a game da hatsarin faɗawa bisa kan irin munanan aƙidu wanda suke kai yaranmu da matasanmu zuwa ga abin da ake kira ana cewa wai menene ta'addanci da sunan Islam. Addinin Musulunci ba addini ba ne na ta'addanci, amma a yau sakamakon gurguwar fahimta na addinin Musulunci an sa yaranmu da yawa a cikin wannan ta'addanci. An kawo aƙidu da dama an sa musu. Kuma ina gaya muku, ko su waɗannan Larabawa da ku gani suna amfani da addini a matsayi na makamashi na siyasa, amma mutanenmu da yawa ba su ganewa. Wannan matsala ce mai girman gaske. Saboda duk inda ka je kai karatu, akwai wasu abubuwa da ita wannan ƙasar na siyasar ta da take sawa kai ka je ka karanta ka kawo ƙasarka. Kuna ganewa? To amma wannan a wannan fanni wani babban abu ne wanda ko waɗanda suka je suka yi karatun wataran ba ganewa ba za su yi, saboda aƙida ce su ta shiga cikin kansu. Zai wahala su gane a ce musu wannan abun baya cikin Musulunci. Kenan dole sai malamai sun tashi su ma nan ƙalubale ne nasu. Huɗubar Juma'a ce a yi kira bisa kan sassauci na addinin Musulunci, bisa kan alwasatiyya, tsaka-tsakiya na addinin Musulunci. Ya aka ce addinin Musulunci, vous êtes la meilleure des communautés. Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Allah ya ce vous êtes la meilleure des communautés. Ku ne al'umma mafificiyar al'umma a duniya. To ya aka yi a yau a ce musulmi shine ɗan ta'adda? Ya aka yi kenan? Wannan ƙalubale ne na malamai. Ku ya kamata a hudubobin Juma'a ku riƙa tashi. Akwai hudubobi da ya kamata a yanzu a ce su muka sa ma ido duka bisa kan mumbaranmu na Nijar ko na AES, wanda zai riƙa faɗakar da mutane a bisa kan hatsarin musulmi ya kashe musulmi, a bisa kan abin da yake bisa kan duk wanda zai iya shiga cikin wannan abu, in ya mutu ya mutu kafiri, ya mutu wanda zai tafi wuta. Saboda Allah ya faɗi, ya ce duk wanda ya je ya kashe wani musulmi ba tare da haƙƙi ba, sakamakon shi jahannama. In ya shiga ba zai fita ba, iya walakantacce, iya tsinanne. To akwai aƙidu an sa, an ka hadisai an jefa, waɗansu sun je sun karanta shi a jami'a, sun zo kuma sun ci gaba suna karanta shi a mumbari. To wani sai ya ce a ƙwaya kaɗai ake ba su, a akwai aƙida, ku gane. Wannan matsala ce mai girman gaske. Ba wanda ya boko ba zai gane wannan abun kaɗai, bai san addini, bai san komai, bai gane wannan ya zo kawo maka wani sauyi wai a cikin wannan al'amarin namu. Matsaloli da dama, matsaloli ne wanda sai mun tashi tsaye, sai mun tashi tsaye. Wallahi summa tallahi, tunda an yi amfani da su tun daga wayansu za su ce a ta'addanci tun daga Libya ya fito kaza. Ta'addancin wannan sai ka ɗauko tun daga lokacin ma da aka zo aka gina wannan, aka yi révolution ta Iran, daga baya aka zo shi wancan ɗan ta'addan wanda ake cewa wanda aka kashe Bin Laden waye, su wa suka ƙirƙiro shi? Amurka suka ƙirƙiro shi. Ya aka suka ƙirƙiro shi? Me ya alaƙa su da Larabawa? A yanzu su wane ne suke kawo matsala a cikin Sahel? Akwai Larabawa a ciki. Me suke yi? Sata zinariya suke. Su wa suke taimaka musu? Ya ake yi? Duka waɗannan ababe ne wanda ya kamata mu sani. Mu sani. To nawa yanzu a cikin nan za a zo a riƙa wannan abubuwa ana janyo hankalin mutane su gane miye ake ciki ma. To don haka akwai sauran rina a kaba. Wallahi summa tallahi sai mun tashi tsaye da addu'a. Wallahi sai mun tashi tsaye da addu'a. Mu da muke wannan abun, ƙasar wannan tamu soyayya ta ce sa mu cikin wannan abun. Mun sani abin da ke fuskantar mu. Kuma muke roƙon Ubangiji Allah ya ƙara dammara su waɗannan abokan adawa namu. Makirci suna yi dare da rana, sahe da maraice. Don haka mu tashi 'yan Nijar, mu tashi da addu'a, mu sa magabatan mu addu'a, shugabanninmu waɗannan da suka yi ƙoƙari, suka yi jarumtaka, musamman shugaban ƙasa Général d'armée Abdourahamane Tiani, wallahi summa tallahi, wallahi summa tallahi ran shi ne saida. To mu kuma shi yasa mu ma muka tashi, muka saida rayuwarmu, muka sadaukar da rayuwarmu. Ina a Amurka ta aka yi korar ka za a yi, za ka samu matsala, kana a kori Amurka, kai kana Amurka. Na ce a'a, wallahi a kore su. Duk wanda yake so ya je ya sa Amurka su kore ni, sai ni. Amma ba zan tsaya ba, ina kallo daga nesa ƙasata ana ruguza ta, ana shahe ta da ƴan uwana da iyayena da kakannuna. A'a, wannan ba Fakwa ba ne, ba ni ba ne wannan. To don haka mu tashi, 'yan Nijar ku tashi, mu sa magabatan mu addu'a. Kuma shugaban ƙasa mutum ne mai kishin ƙasa, mutum ne mai son al'ummar shi, mutum ne mai tausayi, mutum ne wanda yake ya sai da rayuwar shi, ya sai da rayuwar shi bisa kan Nijar. Kun gani a tarihi ba a taɓa samun wani shugaban ƙasa da ya tashi ya yi zagayen Nijar daga yamma zuwa kudu, daga kudu zuwa gabas zuwa arewa, ya tafi ya ci kilomita wajen 4,700 wajen bakwai a mota, Dan ya je ga halin da 'yan ƙasar shi suke ciki, ya je ya shurara, ya ji, ya gani. To ba Allah nan, in ba mu sa shi addu'a ba, me ya kamata mu mishi? Shugaban ƙasa jarumi ne, mutum ne mai son ci gaban al'umma, ya zo don ya hudda Nijar daga cikin mulkin mallaka. Wannan wajibi ne duk addu'ar da za mu yi 'yan ƙasa mu sa shi cikin addu'a, malamai mu ci gaba da sa ƙasar mu cikin addu'a, mu ci gaba da sa magabatan mu addu'a. Shugaban ƙasa a sahun farko shine garkuwar Nijar a yau. Wannan jajircewar shi da san ƙasar shi da kishin ƙasar shi da tsakani da Allah da yake yi, mu shi yasa mu ciki. Saboda mu tsakani da Allah muke son ƙasar, kuma duk wanda yake son ƙasa tsakani da Allah, to mu kuma muna son shi kuma muna tare da shi. To a yau shi yasa kuka gani ni a cikin wannan abu, wannan fagagin, tun da aka yi juyin mulki 26 muka shiga, muke gwagwarmayar wannan, muke jan hankalin 'yan ƙasa. Abin da ya samu mun yi shi a matsayin na jihadi, saboda wallahi summa tallahi abin da yake gaban ba ƙaramin abu ba ne. Don haka mu tashi, malamai ku tashi da addu'a, alƙunutu a ci gaba da yin ta, nos mosquées, les prières de vendredi, a ci gaba da yin prêche bisa kan hatsarin afkawa cikin radicalisme en islam, a ci gaba da yin shi. A ci gaba da, akwai irin maudu'ai wanda ya kamata a yanzu a riƙa yi a cikin majalisi, a cikin mumbari. Wa'ansu wa'aze-wa'aze da an san su, an saba jin su, yanzu a dakata, na haɗin kai ne, na hatsarin ƙabilanci, na hatsarin kaza, na hatsarin kisa, na hatsarin kaza, na hatsarin kaza. Waɗannan su ya kamata yanzu kowane hudubobin mu a riƙa yi. To wannan shine kiran da nake da 'yan ƙasa zuwa ga wannan kira da shugaban ƙasa ya yi na appel à la mobilisation générale, shine damon ledi. Kuma wannan abu da ake, kowane ɗan ƙasa ya kasance sojin ƙasa. Kuma ina kiran 'yan ƙasa a ci gaba da zubawa a cikin wannan fonds de solidarité kin wannan, a ci gaba, a yi ƙoƙari, a yi ƙoƙari. 'Yan diaspora ku tashi, ku yi ƙoƙari, ku kama ma ƙasar ku. Ku diba diaspora na Burkina abin da suke, diaspora kin Niger nawa suke zuba, nawa ne suka zuba, nawa contribution suka kawo. To a tashi mu sa ƙasar mu addu'a. Don haka ina kira ga duka 'yan Niger, mu tashi mu sa ƙasar mu cikin addu'a, mu tashi mu kasance 'yan ƙasa na gari. Wannan aka ce labu sanni no, zancen ƙasa ne, haala leydi noon. Don haka mu tashi 'yan Niger, ina kira, wannan kira da shugaban ƙasa na mobilisation générale, kowa ya ga ya kawo gudunmuwar shi a game da ci gaban ƙasar mu. Zan dakata daga nan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. 'Yan uwa, kenan sai wani karo in kun sake ji na. Yau kun ga Alhaji Bubakar a cikin menene ake ce ma video, kuna jin shi a bisa kan audio, to yau gashi nan en chair et en os aka ce ko. To assalamu alaikum, sai an jima. To na ji tambaya da kai a game da muhimmancin harshe na ƙasa. To wannan matsala ce wadda a lokacin da aka zo aka yi wannan magana ta harshen ƙasa, an samu cece-kuce da sauransu na cewa waɗansu suna ganin suna ƙalubalantar shi wannan harshe na ƙasa da aka ce a sa. To yanzu mun ce muna cikin refondation ko? To in an ce refondation, menene refondation? Kalima ta Turanci da ake cewa refondation, refondation in ji Ingilishi, Amurka suka ce. Donc refondation c'est quoi? Kamar wai abu ne wanda za a sake wani tsari, za a sake tsari, shine refondation. To kuma kamar a kullum waɗanda suke bibiya ta ko a bisa kan fashin baki da nake yi a kullum, ina cewa Niger yanzu ba a zancen kamar a ce wai refondation. Parce que a lokacin mu a bisa kan tsari ne muke na bisa kan abin da ake ce ma les 11 accords coloniaux. Waɗansu ƙudure-ƙudure guda 11 wanda lokacin Turawa da suka zo za su ba mu 'yancin kai, sai aka rubuta waɗannan takardu, aka zo da su, aka kawo mu da cewa waɗannan sai mun sa hannu a lokacin nan ne za a ba mu 'yancin kai. To da aka ba da wannan 'yancin kai, a bisa kan wannan tsarin ne muka tafi, ya kasance Faranshi ta kasance ita ce harshen ku wadda za ku riƙa yi da ita. Kenan an ƙaƙaba mu ita Faranshin ce, tunda da suka shigo mulkin mallaka sun yaƙi iyayenmu da kakanninmu, sun yaƙi al'adarmu, sun yaƙi addininmu, sun yaƙi duka harsa namu. Suka ƙirƙiro lakwal a bisa kan tsarinsu.
Kenan lakwal da suka ƙirƙiro ta bisa kan tsarin su ne suka ƙirƙiro ta. Shi yasa yau za ka ga wanda ɗan boko ne ya kwankwaɗi boko, ya kwankwaɗi boko, wanda bai da aƙida ko guda, kawai abin da yake gani tsarin Turawa shine tsarin da ya dace ƙasa ta tafi da shi. In ba a bisa kan shi ba ne, to kawai gani yake wannan abun kawai ba ci gaba ba ne. Ko da yau wani abu ne za ka gani, yanzu irin kayanka da kake sawa ko irin kayana da nake sa, wani zai gani ƙauyanci ne saboda ba Turawa ba ne suka ce a sa su, ko ba irin na Turawa ba ne. Yau wanda suke zuwa ko su sa veste ko su sa wani abu, in suka je ba su da wani kima gurin bature, saboda sun san su yake kwaikwayo, kai kwaikwayo kake yi, ko ba ka gane ba. To amma wanda yake shi ya sa kayan shi, kamar yanzu na sa ni kayana ne na al'adata, ko Amurka na tafi, duk inda na wuce in na sauka daga Juma'a ko ni aka su, "Wow, this is good." Haka suke faɗi. To kai ka sha ni veste da cravate, ka wani boko, ana ɗan boko ne shi ya sa ni veste. Ko a muku imposer ma a ce a wai a bisa kan tsarin karatun da za ku yi, dole wannan pour être diplomate kawai il faut que ka sa veste. Pour être waye, ka je ka yi ENAM ko wane ne, sai ka je ka sa wani veste, sai ka administrateur sai ya sa veste. Wannan duka tsari ne na Turawa. Wannan colonisation ne culturelle. Mulkin mallaka ne na tsarin wannan. Na ce muku doguwar tafiya ce gaban mu ma. Wanda abin da aka yi wajen kusan shekara 100 aka ɗora muku shi. Kenan ba a yau ba ne. Na ce muku doguwar tafiya ce. Ba a yau ba za a iya hudda wannan. Ba a yau ba ne gami guda za mu ga mun rabu da wannan abun. Wannan culture kin occidental, wannan tsarin na Turai, ba a yau ba za mu rabu da shi. Harshe kuma shi ma daman sai au fur et à mesure, lokaci zuwa wannan zai ɗauki ɗan lokaci kafin a ce an rabu da shi. Tunda a yanzu ma ai a sunan an ce wannan kin ne, amma yanzu za a iya wani tsari a zo duka da Turanci za a yi. Ka gani? Har yanzu ai kawai Hausa an faɗi ne, ba Hausa ba za a yi. Don yanzu amma a bisa kan tsarin abin da ko wancan gamin na ce kamar 'yan AES yanzu, Mali akwai wannan gashi da suna Bambaranci. Can Burkina akwai wannan harshen da suke abin ne na Burkina. Ban sani Gurmance ne ake yi. To, donc Niger, Hausa an san ita ce 80% des Nigériens suna jin Hausa. Ba wani abu ne. To wannan mu samu indépendance kinmu linguistique, mu samu incin kanmu na harshe. Yanzu yau duk ƙasashen waɗanda kuke gani da ake ce a ƙasashe masu incin kansu, da harshen su suke magana. Amma yau in muka tafi ko Nations Unies muka tafi, duka colonie française me suke? Français suke yi. Daga kayi français an san kai colonie ne. Daga ka zo kayi Faranshin nan an san ba harshen ka ba ne. Amma yanzu in ka ɗauka les Iraniens, in suka tafi aux Nations Unies me suke? Fars suke yi, harshen su suke yi na Iran. Les Turcs, Turkanci suke yi. Les Arabes, Larabci suke yi. Ba su iya français ba ne. C'est pas parce qu'ils ne parlent pas français. Suna Faranshi da kyau, sun iya English, amma ba sa yi, harshen su suke yi. Kenan ya kamata mu ma a cikin tsari, shawara ne nake badawa ga ƙasashen AES a cikin tsari. Next time, prochainement, in suka tafi Nations Unies, wannan shawara ta ce nake badawa. A ce Niger wanda zai je représenter kinmu a can bisa kan tribune kin Nations Unies ya zo ya Hausa. Akwai duk wanda za su yi traduire harshen Hausa, duk inda ka je kai a duniya akwai wanda za su yi traduction su sa wannan suna ji, duk duniya kuma za ta ji. Da Hausa za ka zo kai tsarin ka. To daga nan an san kai ba colonie ba ne. 'Yan Mali su zo su yi Bambaranci, 'yan Burkina su zo su yi gashi da suna Maure ne ake a can ko Gurmance su zo su yi. To daga nan an san sun fita daga tsari na sauran ƙasashe colonie na Faranshi. Kamar 'yan CEDEAO da sauran sun zo Faranshi za su yi. Wanda suke Côte d'Ivoire ne, Sénégal ne, waye, za su zo su yi Faransai ne. To daga nan mun fara ɗora danga na mu fara rabuwa da Faranshi. Muka fara aiki da yarenmu a bisa kan inda za a je les instances internationales aka tafi, mu riƙa magana da yarenmu. To wannan an samu ci gaba. Danga danga ne, sannu sannu ne ake tafiya a cikin révolution. Révolution dama c'est du jour au lendemain. Ba gami guda ba ne ake yin révolution. Wanda suke tsammani a révolution za a yi ta dans 5 ans, ba a yi révolution dans 5 ans. Révolution dans 10 ans, dans 20 ans, dans 40 ans. Wannan abun da aka fara a yanzu, ƙarshen ta tana yiwa ƴaƴanmu za su yi da shi. Mutane su gane, wanda suke gaugawa na a zo a yi wa ba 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 ba. A'a, révolution dole sai an ɗora mutane bisa kan alƙibla. Su san me ake ce ma révolution kin d'abord. Meye révolution? Barantana a kai ga refondation. Refondation, il faut que le pays soit libre d'abord. Pour fonder. Sai an yi fonder za a yi refonder. To mu a yanzu cikin a ɗora birkin ne, tunda a yanzu ne muka ce On veut déchirer ces accords coloniaux là. A yanzu muke so mu ciccira, aka ciccire les 11 accords coloniaux da shugaban ƙasa Général d'armée Abdourahamane Tiani ya zo, muka ce bye bye, mun ƙare da wannan ƙuduri na Turawa. Shugaban ƙasa Général d'armée Abdourahamane Tiani ce kowane tufka da suka mu, sannu sannu za mu riƙa warwarewa. Kenan komai sannu sannu ake zuwa, sannu sannu ake, ba a brusquer kin abubuwa. Étape par étape. Kenan dole sai mun waye ma 'yan ƙasar mu kai su gane ina ne aka dosa. Su gane ina aka dosa. Yanzu mataki na fari da muka fara a bisa kan mu fara samun indépendance kin mu, indépendance na farko shine indépendance alimentaire, wanda gashi da suna alimentaire ma za a ce. Parce que har yanzu in ba da a wannan les 3 ans ba da CNSP ta zo, a bisa kan hasashe, a bisa kan vision na shugaban ƙasa Général d'armée Abdourahamane Tiani, muka ji kamshi yanzu gashi nan on a presque ou bien on a même atteint l'autosuffisance alimentaire. Mun yi atteindre kin abin da ake ce ma autosuffisance alimentaire. Ka gani? Abin da ake ce ma autosuffisance alimentaire, mu ciyar da kanmu da kanmu. Da bara muke yi Niger, ana ba mu taimako shekara da shekaru, sai a kawo mu dawa ta Amurka ko a kawo wane ne a ba ku taimako. To amma a yanzu da CNSP ta zo suka ce wannan ya isa, a dakata. Shugaban ƙasa da ya zo nazarin farko da ya fara yi, ya ce a je a yi fara wannan gashi da suna grande irrigation, gandari. Yanzu yau sauƙin rayuwa ya zo, Niger tana cikin ƙasashe na Afirka sahu na gaba wanda akwai sauƙin rayuwa na abinci, na cimaka, na komai. To ka gani yanzu wannan an fara cikin kenan tafiyar na ƙasa ta ciyar da kanta tukun. Kafin a fara wani abu sai an ƙoshi. To yanzu zancen wannan da ka tambaye ni tambaya a game da muhimmanci na harshe a cikin tafiya ta refondation ko révolution, harshe abu ne wanda yake da babban muhimmanci a cikin tafiya na tsari na ƙasa. Kenan ƙasa mai incin kanta kuma sai ta samu harshenta, wanda za a san ba harshen wata ba ne ƙasa, ba yaren wata ƙasa ba ne, yarenta ne. Kenan ba mulkin mallaka ba ne aka mata, aka kawo mata yaren, yarenta ne. Tunda ba za ka ce ba yau ka gani Iranian an mallake su saboda Farsanci suke yi. Ai ba wai ba su gamu ba da waɗannan ne. India yau Indiyanci suke yi, ba Angile ba suke yi. Ai Ingila ta musu mulkin mallaka. Ingila ta ma India mulkin mallaka. Amma a yau India tana cikin puissance économique mondiale. Ya aka yi haka? Sun tashi, sun yi aiki. To amma 'yan Afirka muna da aiki. Saboda Afirka yanzu wannan abun da aka yi na colonisation, har yanzu akwai gubal ta colonisation a cikinmu. Kuma a yanzu ma ko a cikin ƙasashen namu tsarin za ka gani irin esprit kin da aka yi formater kin mu à l'école na ƙeta, na baƙin ciki, na hassada, shine gare mu. Kowa bai so ga ɗan uwan shi ya ci gaba. Baƙin ciki, hassada. To wannan harshe tana da muhimmanci a cikin duk tsari na tafiya ta ƙasa mai incin kanta. Ta samu harshenta, ta samu kuɗinta, ta samu ciyar da kanta da kanta, dogaro da kai a bisa kan kowane fanni, ko ba gane ba. Amma yanzu na farko lalle dogaro da kai na bisa kan fanni na harshe abu ne mai muhimmanci, wanda muna sa rai insha Allahu wannan tsari zuwa gaba in Allah ya so ya yarda, 'yan ƙasashen namu za su gane menene muhimmancin ƙasa ta samu harshenta, menene muhimmancin shi. Babban muhimmanci ne ƙasa ta samu gaskiya harshenta, wanda duk inda ta yi, in ta yi magana an san da yarenta ta yi, sai dai a yi traduire, sai dai a yi traduire. Kenan duk wani abu da za a ta yi na wani instance da sauransu, ƙasashenmu na AES, Mali tana iya ta yi Bambaranci, Niger ta yi Hausa, in so Burkina ta yi Mooré da wannan wanda suka zaɓa a can. To wannan shine gaskiya, kowace ƙasa harshe iya da muhimmanci. Shine harshe ne moyen de communication ne. Kenan ya kamata a ce kowace ƙasa mai incin kanta ta riƙa communiquer da harshen ta, ba da harshen wanda aka mata mulkin mallaka ba. Tunda daga kayi magana da wani harshe an san ba naka ba ne, na mulkin mallaka ne. To kenan muna so mu rabu da duk wani abu wanda yake da alaƙa da mulkin mallaka, amma ba a yanzu ba. Abu ne mai ɗaukar lokaci. Iya ɗaukar shekara 10, 15, 20, voire waɗansu ba su nan ma za a yi shi. To amma a fara ƙaddamar da shi daga cikin matakai na lakwalkinmu. Wannan shine kenan an fara sa danga. Allah shine masani, iya ɗaukan shekarun da zai ɗauka Allah shi sani. Amma ƙasa mai incin kanta ana so ta samu harshenta. Wannan shi zai nuna cewa lalle ƙasa ce mai cin gashin kanta. Da harshenta, da al'adarta, da wannan. Me yasa yanzu muka fita daga cikin Francophonie? Ba dan mu samu harshen mu ne?
Me yasa duka muka huta? Ba dan mu rabu da culture française ba ne, mu samu culture kinmu kenan. To kullum promotion kin culture kinmu, c'est très important dans une révolution. Wannan shine, zan dakata daga nan. Masha Allah, a game da wannan tambaya da kai ta matasanmu da muke gani waɗansu ana sa su cikin wannan al'amari na ta'addanci, ko ta'addanci wanda suke ɗaukar makami, ko ta'addanci wanda suke hawa yanar gizo su je su riƙa aibata magabatanmu. A kowane lokaci za ka ga an kafa hoton wani magabaci daga cikin magabatanmu, ana cin mutuncin shi, ana cin zarafin shi, ana mishi sheri da ƙazafi. Yawancin lokaci zance na ƙarya, ba haka ba, kawai dan dai a ɓata mishi suna. To waɗannan ko waɗanda za su je yanzu su dai, kamar yanzu wanda na ga kwanan nan ana ta yawace yawace da su, akwai ɗaya ma daga cikin su, wata tana nan, ban so ma an kama sunayensu, an hudda ta, an cire mata takardar zama 'yar ƙasa ta Nijar, wanda da yawa an cire musu takarda mai nuna cewa 'yan Nijar, saboda su ba 'yan Nijar ba ne. Saboda ɗan Nijar ɗan halak ba zai fita ba ya je basartin ƙasar shi. Ɗan Nijar ɗan halak ba zai nemi ba ya ga an kawo ma ƙasar shi hari dan a shahe ƙasar shi. Akwai ƴan uwan shi, akwai iyayen shi, akwai kakannin shi a cikin wannan ƙasar. Ka san wannan bai san ciwon kanshi ba. Wannan bai cancanta ba ya amsa sunan shi ɗan Nijar ne. Kenan wannan amshe mishi takarda ya zama wajibi. Bayan haka, abin da ya shahi ƙalubalen waɗanda suke shiga abin da ya shahi ta'addanci na su ɗauki makamai ko waɗansu abubuwa su je su ce su kama ƙasar su hari, ko kuma daga cikin gida ma akwai munafukan wanda su da kansu za su riƙa ba da gudunmuwa da taimako ko da asiri ga 'yan ta'addan su zo su kai farmaki, su kashe bayin Allah, su kashe sojojinmu, su kashe farar hula. Akwai su a cikin Nijar kin wanda ake haɗa kai da su. To ai wannan shi ne ce ƙalubale, kuma wannan ya alaƙanta ga iyaye, ya alaƙanta ga malumai. Shi yasa na ce yanzu alƙunutu, mun ci gaba da yin alƙunutu, mun ci gaba da sabkar Ƙur'ani, an ci gaba da yin duka addu'o'i na kariya ta ƙasa. Amma kuma wa'azi da huɗubobi na Juma'a su ma a ci gaba da janyo hankali a bisa kan irin ayoyi ga su nan na Ƙur'ani, ga hadisan manzon Allah a game da hatsarin shiga wannan abu. Duka waɗansu wa'azozi da ake yi ya kasance a yanzu an ajiye su de côté. Huɗubobi na Juma'a da za a riƙa yi dans nos mosquées, a riƙa yin hudubobin Juma'a a game da hatsari na ta'addanci. Kamar yanzu hudubobi bisa kan birrul walidaini da sauransu, biyayya ga iyaye, kyawun hali, kaza kaza, duka an san shi. Mutane ba shi ba ne manzon Allah ko huɗuba da ake yi, ana ɗauko sujet d'actualité ne, da su ake huɗuba ta Juma'a. To wannan ƙalubale ne ga iyaye, ga waɗanda suke sarakai, ga waɗanda suke malamai, na a ci gaba da jan hankali waɗanda suke zone, les zones affectées, a ci gaba da samun mutanen zone kin suna yin prêche. In kamar yanzu a ce inda akwai Fulani ne, a samu Fulani malamai masu ilimi su shiga cikin wannan suna yi. In gwamnati ce ma ta kama musu, a taimaka musu. Irin wannan ƙungiyoyi na faɗakarwa, na sensibilisation, iya da kyau. Ina samun kiraye-kiraye da dama na irin waɗannan mutane, kuma muna faɗakar da su, kuma da yawa suna bibiyan faɗakarwar da muke, saboda lokaci zuwa lokaci mun san irin abin da za a faɗa ya taɓa zuciyar mutum in dai mai imani ne, don ya bar wannan abin da yake yi. To wannan ai ba kowa ba zai iya zawa gane cikin wannan tsarin yadda za a janyo hankalin na mutane, tunda akwai wani in ka zo, akwai guraren da muka tafi, in an yi wannan kin da wani yare, yaren da bai shi, mene ne zai ji, me ya sani, me aka faɗi mishi, me zai gane a ciki, me zai gane a ciki? Wanda ake sa ta'addancin Faranshi suke ji, me suke ji? Yaren suke ji, da yaren nasu za ku yi, inda Hausa ne, inda Fulanci ne, da shi za ku yi. Ba wani magana ba da wani zai zo da Turanci ko da Faransai, me suka sani a ciki? Qu'est-ce qu'ils comprennent? Ba su gane komai. Me communication? Communication abin da zai kai saƙon ya kai mutumin ya gane, c'est ça la communication. Communication en matière religieuse, dole sai an kawo masana waɗanda suka ƙware, waɗanda suka san ga inda ya kamata les points sensibles à toucher. Kenan a gaya ma mutane hatsarin da suke fuskanta na shiga cikin wannan abin da suke yi na ta'addanci, da ayoyin da ake janyo musu ake sa su ta'addanci, akwai sai da yawancin ta'awilin da ake musu, da yawancin hadisan da ake janyo musu, a sa musu ita ta zamna a kansu, kuma su da gaske suke, ku gane. Kuma akwai Larabawa da suke tare da su suke ba su wannan aƙidar, saboda su Larabawan suna cin moriyar wannan ta'addancin da ake, instabilité kin da insécurité kin nan iya musu permettre gurare da dama su je su saci zinariya da suke sata. Ko a Zamfara da ake wannan kashe-kashen akwai zinariya, na muku fashin baki a can baya. Wannan zone kin tamu ta Sahel duka akwai zinariya. Su wane ne? Akwai les Émirats, akwai les dukan su wa'annan Larabawan suna ciki. A Wa'annan c'est des complots internationaux, wa'annan complot ne na ƙasashe da dama. Wannan matsala ta Sahel ba ƙaramin matsala ba ce. To dole sai an san da wannan, kuma sai an san da waɗanda suke da basirar da yanda suka san ga gurin, in ba san matsala ba ya za a yi maganin ta? To yanzu wannan abin zai tafiya. Yanzu waɗannan yaƙin da ake yi tsakaninmu ne muke kashe junanmu, baƙaƙe ne suke kashe junansu, ƴan Afirka ne, sai sun kashe junansu sun gaji. Yanzu a lokacin da Turawa za su zo su yi da aikin da ya kamata. Shi yasa na ce muku akwai sauran rina a kaba. Sai mun tashi tsaye. Kenan wannan kira ne zuwa ga waɗanda suke sarakai, waɗanda suke dagatai, waɗanda suke imammai, waɗanda suke iyayen yara, saboda su ci gaba da nasiha ga 'ya'yansu, malamai, huɗubobi na Juma'a duka sur tout l'étendue du territoire national ya kasance ana huɗuba bisa kan hatsarin shiga ta'addanci. A riƙa yin huɗuba bisa kan abin da mutum yake fuskanta a lokacin da in ya je afka cikin wannan abubuwa, radicalism kin nan da sauransu. Don haka kenan wannan shine maganar, amsar da zan baka kenan. Abu ne wanda ya alakanta da malamai da iyaye da sarakai da saura su ja hankali, kuma su waɗancan waɗanda suka fita suka bar ƙasa suke zuwa suke irin wannan abubuwa, waɗannan alƙunutu da ake yi ta ishe su. Waɗannan abun nan muna kiransu in masu shiryuwa ne su ma kansu wa'azi. Wallahi Allah, wallahi rayuwarsu ba za ta yi kyau ba. Wallahi ba za ta yi kyau ba. Duk wanda zai fita ya tafi saboda neman duniya, ya yi neman a kama ƙasar shi hari, ya yi neman ƙasar shi ta tarwatse, ya yi neman ya haɗa kai da maƙiyin ƙasar shi a cuci ƙasar shi, wallahi ba za su ƙare lafiya ba. Kuma ana surfafa musu baƙaƙen addu'a, insha Allah. To zan dakata daga nan. To yanzu wannan matsala, abin da ya shafi ta'addanci na Najeriya, al'amarin Najeriya wani babban al'amari ne wanda ba yau ba na yi ta magana a game da al'amarin Najeriya. Ba irin fashin baƙin da ban yi ba, ba irin kiran da ban yi ba zuwa ga magabatan Najeriya. Na zauna Najeriya, na yi Najeriya, na yi karatu a Najeriya. Na san 'yan Najeriya da dama, ina hulɗa da 'yan Najeriya da dama, ina da abokai diya 'yan Najeriya daga cikin magabatan nasu ma. To amma ba yau ba, mun yi ta jan hankalin 'yan Najeriya, mun yi ta kiransu, mun yi ta musu nasiha. To matsalar Najeriya, matsala ta ta'addancin Najeriya da ya ƙi ƙarewa, har daga cikin waɗanda suke magabatan nasu akwai wanda suke da hannu a ciki. Ba ni ba na faɗa, malamansu suka faɗi, 'yan gwagwarmayarsu suka faɗi, wanda da yawa daga cikin magabatansu an zarge su, an ce ma su je kotu su nuna in ƙarya ce, su je su dafa Ƙur'ani ko su yi kaza. An ƙalubalance su, su yi ba magana. To ya za a yi da harkar Najeriya? Yanzu ku diba shekaran jiya, waɗansu dattijai biyu da aka kawo, aka yi ta yawo da shi a bisa kan yanar gizo. An ce har gudan an kashe shi. To mene ne wannan abun? Wace irin ƙasa ce? Kowace safiya da za ta waye sai an kisa a Najeriya, sai an kashe mutane. Kuma an san inda mutanen nan suke. Mutanen nan suna TikTok, suna live, an san localisation ɗinsu. Inda gaske ake a lokacin da suke TikTok ɗin ko suke wani, an san daga inda suke. In ba su da ɗarmin gindi, in ba su da haɗin kai daga cikin waɗansu magabata na ƙasar, ya za a yi su riƙa fitowa suna bidiyo, suna live, kuma a ce an gaza repérer kinsu? Haba da Allah. An ja hankalinsu a bisa kan ƙalubale kuma da irin makircin da su Turawan nan suke yi. Shugaban ƙasa ya yi ta fitowa a lokacin da iya jan hankalin 'yan uwanmu na Najeriya da magabatansu na su gane ga irin halin da mutane suke ciki, ga irin makircin na Faranshi, ga irin abin da Faranshi take, ga irin kaza, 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 ta'addancin nan ga irin yadda Faranshi take bayan shi, an gaya musu. To me suka yi? Ba daga baya ba har daga cikin malamai aka samu wanda suke zargi, a sun ji ana zargin su, sun ji ana cewa wane ne, kaza, kaza, kaza. To kaga irin waɗannan ababe ne wanda sai dai kawai ka yi addu'a. Matsalar Najeriya, mu abin da za mu yi, sai mu roƙi Ubangiji Allah koro musu sauƙi, Allah Maɗaukakin Sarki ya sa magabatan na Najeriya su gane wannan ƙasar su ce ake nema gaba ɗaya ta watse, ta tarwatse, kuma babu abin da mu za mu iya. Harkar Najeriya, Najeriya ƴan uwanmu ne. Nijar da Najeriya an ce kamar ƙasa ɗaya ce, kuma haka ne, ƴan uwanmu ne, ƴan uwanmu ne, mai amma naka in kayi, kayi, ka mishi nasiha ya ƙi ɗauka, babu yadda za ka yi, sai dai ka ci gaba da cewa Allah ya sa ya gane, kuma Allah maido su ga hanya. Waɗanda suka shiga ta'addanci a Najeriya, muna roƙon Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala, Allah ya sa su gane abin da suke yi, kisa da suke yi, ba inda ɗan adam zai bulle a cikin kisa. A cikin kisa ka kashe ɗan uwanka, rai guda ka kashe shi, Allah ya ce kamar ka kashe duniya ne. Ka raya rai guda kamar ka raya duniya ne. Don haka kira zuwa ga 'yan Najeriya da magabatan Najeriya, don haka su ci gaba Da tashi tsaye su jajirce daga cikin magabatansu su ga sun yaƙi wannan al'amari na ta'addanci da gaske ba da wasa ba. Allah ya kawo ma ƙasashenmu sauƙi, Allah ya kare ƙasashenmu gaba ɗaya da Najeriya da ƙasashenmu na AES da Afirka baki gaba ɗaya daga makircin waɗannan da Turawa suka zo suke nema su watsa Afirka baki gaba ɗaya, saboda yanzu sun ƙare da Larabawa, me yayi saura? Afirka ta yi saura. Wannan shine ajanda kinsu, 'yan Afirka su gane. In suna shiga taitayin su, su shiga. In sun ce kuma za su tsaya su ci junansu, za su ƙare energy kinsu ne gaba ɗaya. Abin da ya rage ma Turawa ɗan aikin da ya rage su zo su ida. Don haka Allah kiyaye, Allah ya kawo mu sauƙi a cikin al'amura na wannan ta'addancin da aka addaba mu. Allah ya kare ƙasashen baki gaba ɗaya. Haza wasu.
Contribution accompagnée de la lecture de nobles versets coraniques au profit du Niger. Le groupe WhatsApp Ahlul Riyad Salihin a apporté pour sa part la somme de 400 000 francs CFA au FSSP. Un geste qui vise à contribuer au développement du Niger.
Nous avons été dépêchés par le chef de quartier Banizoumbou, Monsieur Yaye Modi Alzuma, d'amener notre contribution du fin du mois de mai, la somme de 31 100 francs.
Au nom du groupe Ahlul Riyad Salihin et au nom du responsable du groupe, El Hadj Boubacar Moussa Garba dit Papa ISA, conseiller spécial en communication du président de la République, nous sommes venus aujourd'hui apporter notre contribution d'une valeur de 400 000 francs CFA au Fonds de solidarité pour la sauvegarde de la patrie, afin de soutenir notre pays dans l'effort de défense et de sauvegarde de notre souveraineté.
Ces contributions témoignent de l'engagement fort des Nigériens d'ici et d'ailleurs à œuvrer aux côtés des autorités pour la souveraineté pleine et entière du Niger.
Ceton ƙasa FSSP na ci gaba da karɓar gudunmuwa daga hannun 'yan ƙasa waɗanda suka amince ma kiran da magabatan ƙasar nan suka yi, inda ko a yau ma wasu 'yan ƙasa sun ba da tasu gudunmuwa. Ga kuma bayanin da suka yi bayan sun miƙa.
Ni sunana Adjudant Habibu Isaka Kane. Ina bataillon spécial 21 BSC Agadez nake yanzu. Kuma ina cikin force spéciale wanda aka ce ma 'yan kos. Abin da ya kawo mu nan shine mu ba da gudunmuwanmu ta wani group wanda aka ce ma group Ahlul Riyad Salihin, wanda Alhaji Abubakar Musa Garba shi ke jagorancin wannan group. To wannan gudunmuwa da za mu ba da ita ce ta farko wadda muka ba da, wadda take da kusan 400 mille, jaka 400 da za aka ba da. To wannan na farko ne, na biyu na gaba yana ta Allah yarda. Kenan shine abin da muka kawo, kuma muna kira ga 'yan ƙasa mu kama da mu samu 'yancin ƙasarmu da addininmu da al'ummarmu. Da haka muna roƙon Allah, Allah ya taimaki ƙasarmu, shugabanninmu Allah ya ƙarfafa su, Allah ba su nasara, kuma Allah ya taimake su na mashawarta masu nagari waɗanda su ƙarfafa musu kan cin nasara.
Comité Fonds de solidarité na Banizoumbou, Grand Marché Banizoumbou 1. Mai anguwanmu, Monsieur Yaye Modi Alzuma, chef de quartier, shine ya turo mu mu kawo Fonds de solidarité namu na wata mai, shine muka kawo 31 100 francs.
Sunana Rayana Sulai. Mun zo raka kaninmu Imran wanda yake ƙaunar Baba Tiani kullum. Mun zo muna gaishe su. Allah ya taimaka muna. Allah ya tsare sojojinmu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم، وهو العزيز الحكيم.
Ƙungiyar Niger Uni sun shirya wani taro na yin sallar Juma'a a masallacin Cité Chinoise tare da yin alƙunutu domin Allah ya kawo ma Nijar zaman lafiya da kwanciyar hankali, inda Minista Ben Salah ya yi jagoranci sallar ta Juma'a a yau ɗin nan. Ga kuma ƙarin bayani ta bakin Alhaji Inusa Idrisa, mamba ne na ƙungiyar, kamar haka.
Kowa dai na da sanarwa biskan harkar ƙasarmu da Turawa suna nan ga takura muna, saboda duk abin da aka nan ga ce na zama na rikici kuda da ake ta yi cikin ƙasashenmu, kowa da labari duka, ƙarhin Turawa ne suke nan ga ba da wannan.
Da karɓo gudunmuwa daga hannun 'yan ƙasa waɗanda suka amince ma kiran da magabatan ƙasar nan suka yi, inda ko a yau ma wasu 'yan ƙasa sun ba da tasu gudunmuwa. Ga kuma bayanin da suka yi bayan sun miƙa.
Ni sunana Adjudant Habibu Isaka Kane. Ina bataillon spécial 21 BSC Agadez nake yanzu. Kuma ina cikin force spéciale wanda aka ce ma 'yan kos. Abin da ya kawo mu nan shine mu ba da gudunmuwanmu ta wani groupe wanda aka ce ma groupe Ahli Riyad Salihin, wanda Alhaji Abubakar Musa Garba shi ke jagorancin wannan groupe. To wannan gudunmuwa da za mu ba da ita ce ta farko wadda muka ba da, wadda take da kusan 400 mille, jika 400 da aka ba da. To wannan na farko ne, na biyu na gaba yana ta, in Allah yarda. Kenan shine abin da muka kawo, kuma muna kira ga 'yan ƙasa mu kama da mu samu 'yancin ƙasarmu da addininmu da al'ummarmu. Da haka muna roƙon Allah, Allah ya taimaki ƙasarmu, shugabanninmu Allah ya ƙarfafa su, Allah ba su nasara, kuma Allah ya taimake su da mashawarta masu nagari waɗanda su ƙarfafa musu kan cin nasara.
Comité Fonds de solidarité na Banizoumbou, Grand Marché Banizoumbou 1. Mai anguwanmu, Monsieur Yaye Modi Alzuma, chef de quartier, shine ya turo mu mu kawo Fonds de solidarité namu na wata mai, shine mun ka kawo 31 100 francs.
Sunana Rayana Sulai. Mun zo raka kaninmu Imran wanda yake ƙaunar Baba Tiani kullum. Mun zo muna gaishe su. Allah ya taimaka muna. Allah ya tsare sojojinmu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم، وهو العزيز الحكيم.
Ƙungiyar Niger Uni sun shirya wani taro na yin sallar Juma'a a masallacin Cité Chinoise tare da yin
Contribution accompagnée de la lecture de nobles versets coraniques au profit du Niger. Le groupe WhatsApp Ahlul Riyad Salihin a apporté pour sa part la somme de 400 000 francs CFA au FSSP. Un geste qui vise à contribuer au développement du Niger.
Nous avons été dépêchés par le chef de quartier Banizoumbou, Monsieur Yaye Modi Alzuma, d'amener notre contribution du fin du mois de mai, la somme de 31 100 francs.
Au nom du groupe Ahlul Riyad Salihin et au nom du responsable du groupe, El Hadj Boubacar Moussa Garba dit Papa ISA, conseiller spécial en communication du président de la République, nous sommes venus aujourd'hui apporter notre contribution d'une valeur de 400 000 francs CFA au Fonds de solidarité pour la sauvegarde de la patrie, afin de soutenir notre pays dans l'effort de défense et de sauvegarde de notre souveraineté.
Ces contributions témoignent de l'engagement fort des Nigériens d'ici et d'ailleurs à œuvrer aux côtés des autorités pour la souveraineté pleine et entière du Niger. Les membres du comité de collecte du Fonds de solidarité pour la sauvegarde de la patrie FSSP du quartier Banizoumbou ont fait leur entrée ce vendredi 12 juin 2026 au siège du FSSP pour remettre la collecte du mois de mai à la présidente Madame Raki Moussa Zarmakoy. Une contribution qui s'élève à 31 100 francs CFA. S'en est suivi la contribution du petit Imran Ali, 3000 francs, et celle de la famille Souley, 5000 francs CFA. Contribution accompagnée de la lecture de nobles versets coraniques au profit du Niger. Le groupe WhatsApp Ahlul Riyad Salihin a apporté pour sa part la somme de 400 000 francs CFA au FSSP. Un geste qui vise à contribuer au développement du Niger.
Nous avons été dépêchés par le chef de quartier Banizoumbou, Monsieur Yaye Modi Alzuma, d'amener notre contribution du fin du mois de mai, la somme de 31 100 francs.
Au nom du groupe Ahlul Riyad Salihin et au nom du responsable du groupe, El Hadj Boubacar Moussa Garba dit Papa ISA, conseiller spécial en communication du président de la République, nous sommes venus aujourd'hui apporter notre contribution d'une valeur de 400 000 francs CFA au Fonds de solidarité pour la sauvegarde de la patrie, afin de soutenir notre pays dans l'effort de défense et de sauvegarde de notre souveraineté.
Ces contributions témoignent de l'engagement fort des Nigériens d'ici et d'ailleurs à œuvrer aux côtés des autorités pour la souveraineté pleine et entière du Niger. Les membres du comité de collecte du Fonds de solidarité pour la sauvegarde de la patrie FSSP du quartier Banizoumbou ont fait leur entrée ce vendredi 12 juin 2026 au siège du FSSP pour remettre la collecte du mois de mai à la présidente Madame Raki Moussa Zarmakoy. Une contribution qui s'élève à 31 100 francs CFA. S'en est suivi la contribution du petit Imran Ali, 3000 francs, et celle de la famille Souley, 5000 francs CFA. Contribution accompagnée de la lecture de nobles versets coraniques au profit du Niger.
Da karɓo gudunmuwa daga hannun 'yan ƙasa waɗanda suka amince ma kiran da magabatan ƙasar nan suka yi, inda ko a yau ma wasu 'yan ƙasa sun ba da tasu gudunmuwa. Ga kuma bayanin da suka yi bayan sun miƙa.
Ni sunana Adjudant Habibu Isaka Kane. Ina bataillon spécial 21e BSI Agadez nake yanzu. Kuma ina cikin force spéciale wanda aka ce ma 'yan COS. Abin da ya kawo mu nan shine mu ba da gudunmuwanmu ta wani groupe wanda aka ce ma groupe Ahli Riyad Salihin, wanda Alhaji Abubakar Musa Garba shi ke jagorancin wannan groupe. To wannan gudunmuwa da za mu ba da ita ce ta farko wadda muka ba da, wadda take da kusan 400 000, jika 400 da aka ba da. To wannan na farko ne, na biyu na gaba yana ta, in Allah yarda. Kenan shine abin da muka kawo, kuma muna kira ga 'yan ƙasa mu kama da mu samu 'yancin ƙasarmu da addininmu da al'ummarmu. Da haka muna roƙon Allah, Allah ya taimaki ƙasarmu, shugabanninmu Allah ya ƙarfafa su, Allah ba su nasara, kuma Allah ya taimake su da mashawarta masu nagari waɗanda su ƙarfafa musu kan cin nasara.
Comité Fonds de solidarité na Banizoumbou, Grand Marché Banizoumbou 1. Mai anguwanmu, Monsieur Yaye Modi Alzuma, chef de quartier, shine ya turo mu mu kawo Fonds de solidarité namu na wata mai, shine muka kawo 31 100 francs.
Sunana Rayana Sulai. Mun zo raka kaninmu Imran wanda yake ƙaunar Baba Tiani kullum. Mun zo muna gaishe su. Allah ya taimaka muna. Allah ya tsare sojojinmu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم، وهو العزيز الحكيم.
Ƙungiyar Niger Uni sun shirya wani taro na yin sallar Juma'a a masallacin Cité Chinoise tare da yin alƙunutu.
Les membres du comité de collecte du Fonds de solidarité pour la sauvegarde de la patrie FSSP du quartier Banizoumbou ont fait leur entrée ce vendredi 12 juin 2026 au siège du FSSP pour remettre la collecte du mois de mai à la présidente Madame Raki Moussa Zarmakoy. Une contribution qui s'élève à 31 100 francs CFA. S'en est suivi la contribution du petit Imran Ali, 3000 francs, et celle de la famille Souley, 5000 francs CFA. Contribution accompagnée de la lecture de nobles versets coraniques au profit du Niger. Le groupe WhatsApp Ahlul Riyad Salihin a apporté pour sa part la somme de 400 000 francs CFA au FSSP. Un geste qui vise à contribuer au développement du Niger.
Nous avons été dépêchés par le chef de quartier Banizoumbou, Monsieur Yaye Modi Alzuma, d'amener notre contribution du fin du mois de mai, la somme de 31 100 francs.
Au nom du groupe Ahlul Riyad Salihin et au nom du responsable du groupe, El Hadj Boubacar Moussa Garba dit Papa ISA, conseiller spécial en communication du président de la République, Nous sommes venus aujourd'hui apporter notre contribution d'une valeur de 400 000 francs CFA au Fonds de solidarité pour la sauvegarde de la patrie, afin de soutenir notre pays dans l'effort de défense et de sauvegarde de notre souveraineté.
Ces contributions témoignent de l'engagement fort des Nigériens d'ici et d'ailleurs à œuvrer aux côtés des autorités pour la souveraineté pleine et entière du Niger.
Haka.
Kowa dai na da sanarwa biskan harkar ƙasanmu da Turawa suna nan ga takura muna, saboda duk abin da aka nan ce na zama na rikici kuda da ake ta yi cikin ƙasashenmu, kowa da labari duka, ƙarhin Turawa ne suke nan gaba da wannan. Shi yasa shugaban nan mu suka yi kira, suka ce aka yi hadda minista ma aka hudda na refondation. To ma'anar refondation ɗin kenan shine kowa ya tashi ya yi aiki, ya yi adalci, ya yi ma ƙasar shi aiki, saboda a tsare ƙasarmu ta kwan lahiya, ta zamna lahiya, saboda zaman lahiya shine ci gaban ƙasa duka gaba ɗaya. Akwai zaman lahiya shi zai kawo duk abubuwan da za a ce a yi, zaman lahiya shi ke kawo shi. Shi a dalilin muka tsara muka ce to za mu hara da Niamey, commune biyar a cikin Niamey, muka ce za mu yi addu'o'i, mu hara da commune duka sai mun kai na ƙarshe na biyar. Yanzu commune ta uku muke, kuma sai Allah ya haɗa mu da wanga masallaci na commune na Buyu, saboda wanda ga ba da sallah ma masallacin minista ne kenan. Kaga mashigaba ne wanda misali dai cikin sai a ce dai yana ƙoƙarin shi wanda zai sa ƙasa ta zamna lahiya, yana ba mutane haɗin gwiwa ƙasa ta zamna lahiya. Kenan kaga shine a dalilin muka haɗu wurin ga saboda addu'o'i, kuma muka kowa tunanin shi ya san dai in an ce matsayinka na musulmi babu abin da addu'a ta yi ƙarhin komi kwa. Kenan shi a dalilin haɗuwar muka ce mu yi wanga abu. Kuma in mun ƙare ba tsaya za mu yi nan duka Nijar inda duk adda wurare da ya kamata mu tai mu yi addu'a, mu yi wasu abubuwa, saboda an ce refondation ya shahi kowa, ba mutum guda ba mutum biyu, ya shahi duka ƙasa.
Daga nashi ɓangare, babban magajin garin birnin Yamai, Colonel Bubakar Sumana Garance, a yau ɗin nan ya jagoranci yin sallar Juma'a a babban masallaci na Grand Marché. Ƙarin bayani a cikin wannan rahoton na Fatu Bubakar Ada.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Sallar Juma'a sallah ce wadda ake yi so ɗaya a cikin sati. Magabatan ƙasar Nijar sun ƙarfafa ma wannan sallar Juma'a, musamman ma al'ummar ƙasa wanda suke fakewa da wannan damar don yin addu'o'i zaman lafiya ya ɗore a cikin ƙasar Nijar, musamman ma a cikin ƙasashen nan na AES. A ƙarƙashin jagorancin babban magajin garin birnin Yamai, Colonel Bubakar Sumana Garanke, a masallacin nan na anguwar ta Lakurusu aka gudanar da sallar ta Juma'a, wanda kuma aka yi addu'o'i, karatun Alkur'ani mai girma, yin sallah da fatan zaman lafiya da kwanciyar hankali ya ɗore a cikin ƙasashen nan na AES, musamman ma a ƙasar ta Nijar. Wannan dai sallar ta samu halartar mambobi na CNSP wanda suka halarci babban masallacin nan na Juma'a na babbar kasuwa na anguwar ta Lakurusu. A lokacin da suke jawabin nasu, limaman wannan babban masallacin Juma'a sun yi jawabi akan sanin muhimmancin addu'a da mummuni, kuma addu'a da ƙasa. Addu'a ita ce takobin mummuni, inda suka kira da 'yan ƙasa na su mai da himma na yin addu'o'i da ƙasarsu, shine zai ƙara tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali, kuma soke duk wata himma ko kuma niyya na 'yan tada zamna tsaye ko kuma masu gurɓata ƙasa gaba ɗaya. An kammala wannan sallar Juma'a a cikin kwanciyar hankali da natsuwa da lumana a babban masallaci na Juma'a na babbar kasuwa wanda yake cikin anguwar ta Lakurusu.
A albarkacin buɗe masallacin Juma'a na garin Bani Kano da ke cikin kominikin Dantando, al'umma garin sun yi amfani da wannan dama domin yi ma ƙasa addu'a na Allah ya kawo mata zaman lafiya da kwanciyar hankali tare da yin addu'o'i, inda aka samu halartar magabata na bariki da na gargajiya. Ga dai ƙarin bayani ta bakin ɗaya daga cikin malama da suka shirya wannan taron.
Shi masallaci wuri ne na sallah, wuri na wanda nan na ya kamata a ce ana sada zumunta. Shi yasa muka zo muka taru a samu a buɗe wanga masallacin. Kuma masallaci da waɗanda sun ka, da wanda ya sa ƙoƙarin shi, duk wanda ya sa ƙoƙarin shi, har wanda bai sa ba, muna ma kowa godiya. Muna ma kowa godiya.
Da aka samu aka ƙare wanga masallacin. Kun san yanayin da ƙasarmu take cikin shi. Ya kamata yanzu mutum in ma baƙo ka yi, ya kamata ka san baƙon nan, abin da ya kawo shi, abin da ya zo yi, da ina hito, ina za shi. Tunda yanzu dole sai da haka nan. Harka ta tsaro sai kowa ya sa hannun shi, ba ma'aikanta na kaɗai ba. Yau ya kamata a ce kowa, yaro da babba, mace da yarinya, kowa shi sa nashi ƙoƙari. Allah shi taimake mu, mu samu mu hidda kanmu da cikin wanga abubuwa da ake ƙoƙarin samu. Amma ya kamata a ce mu gama hannu wuri guda, mu yi kan tsinciya, ɗan tsinciya guda, mu samu mu hita ga cikin wanga yanayi da anka samu, tare da ɗamun gindin shugabanninmu. Bayan wannan kuma zan ce duk Allah wanda Allah ya sa ya zo wanga wurin, Allah shi maida shi gidan shi lahiya lau. Wanda mutane suka zo nan ne lahiya lau, Allah maida kowa gidan shi lahiya lau.
Daga nasu waje, ƙungiyar mata na Femmes Engagées a yau ɗin nan su ma sun shirya taron su.